بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. والقائل: والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: سبق المفردون. قيل: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. والقائل: ألا أنبئكم بأفضل أعمالكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من أن تنفقوا الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم فيضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. والقائل: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. والقائل: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، طوبى للغرباء. وعلى آله وأصحابه حق المقدار العظيم. أما بعد، Sheikh Muhammad ɗan Maulanmu Sheikh Imam Hassan Cisse, jikan Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wakilin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Saidi Ali, a manyan muƙaddamai, limamai, a mahaddata Ƙur'ani da sauran manyan malamai da suka zo mun, da kowa sai a faɗi sunansa a nan wurin, kowa babban bako ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Wato a maganan shi ɗan uwana Saidi Mustapha Adinga na hadisi Imam Muslim da ya karanto na بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ طوبى للغرباء, ya zo a mahallinsa ne. Idan da shi zan fara shine a lokacin da farkon wahayi ya fara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara isar da saƙon nan ne a ɓoye. A lokacin abin da ake nema ga dukkan wanda ya imani da Allah da Annabi ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko sallah biyar ba nema ba, ko mashayin giya ne lokacin ba ce ya daina sha ba, ko mi yake yi ba ma hukunci a lokacin, ya dai faɗi kalmar nan, ba ma sallah biyar a lokacin dan ba kawo ta ba. A cikin shekarun risala 23, wanda tun da Allah ya halitta ba taɓa shekaru masu tsada kamar shekarun risala. Kalmar shahada ta ɗauki shekara 12 da wata 4, ba wajibi sai ita, ba farilla sai la ilaha illallah. Masu rabar wannan za mu jira ku gama. In kun gama da Allah ku sanar da mu kun gama. Masu ba da haƙurin masu saurara. Masu ba da haƙurin masu daina magana. Ana ji yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta khairu quruni qarni summa allazina yaluna summa allazina yaluna. A karnin ma'aiki da ya rayu ciki ba shekaru masu tsada kamar 23 na risalar nan. A ciki kuma shekara 12 da wata 4 ba wajibi a musulunci sai kalmar shahada. La ilaha illallah shi kaɗai ne wajibi. Ku din muka fi so ku yi shiru, ba wanda kuke nunawa ba. Ana ji yan uwa, ba wajibi a musulunci sai kalmar shahada. Kaga rayuwar Annabi da tsada, amma dan me za a ce ga wajibai suna zuwa nan gaba, amma a ware shekaru fiye da rabi na risala a ce abin da muka yi a nan masallacin shi kaɗai ne wajibi? Ana ji yan uwa, Sai aka samu waɗansu suka zo suna cewa mu mushrikai ne, mu kafirai ne. Wai sun zo su tabbatar da tauhidi, amma tauhidi ba zai tabbata ba sai masu cewa la ilaha illallah sun yi shiru. Ana gane wannan? Sai masu hailala sun yi shiru. To abin tambaya nan, wannan kalmar kai ita su Abu Jahli suka yi ta faɗi a Makka ne? Sai sa musulunci ya zo ya hana su faɗin ta. Kaga ai badal islamu gariban. In dai har kalmar shahada ta zama baƙuwa a musulunci, ana nema mata hujja ina inda ya inganta, zikiri ya inganta addini, annabi ya da shi ake shiga musulunci. Wannan hadisin da na faɗa na ƙarshe na Imam Malik ne a cikin Muwaɗɗa: khairu du'ai alhamdulillah wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Cewa Allah kaɗai ya san yawan abin da annabi ya faɗa, amma biyayya abin da faɗa babu kaman kalmar shahada la ilaha illallah. Jama'a, muka gode wa Allah cewa wannan kalmar da ta fara a baƙuwa, yau mun liƙe mata, mun zama baƙi, sai yanzu mu ake ƙoƙari a musuluntar mu masu kalmar shahada. Kaga ko annabi ya mana albishir cewa mu yan aljanna ne, duba da gura ba. In dai yau kalmar da ba wanda ya musulunta sai da ya faɗe ta, ita take neman hujja a musulunci, ashe kuwa lallai mun gode Allah da ya mu a baƙi, da aka ga mu baƙi a addini. Ƴan uwa musulmi, musamman yawa yan Tijjaniya, yawanci a irin wannan zama malamanmu sukan gaya mana falaloli na kalmar shahada, na zikirin Allah, cewa shi ne abin gyaran zuciya. Abin da yake so in takaita, da yake na san lokaci a taƙaice yake, wato shine wannan tafiya ta tasawuf ta fara ne bayan sahabbai, al-khilafar rashida ta ƙare, an ƙare khulafar rashida, Sayyidina Ali ya yi shahada, al-Imam Hassan ya ba Muawiya, Muawiya bayan ma shekara 20 yana mulki ya rasu, Yazid dan Muawiya ya karɓa. Da aka ga daular ta fara zama duniyanci, sai ragowar mumini a tabi'a suka ce, kai, ba fa za mu bari gadan nan na manzo sallallahu alaihi wasallam ya bace ba, mu koma asali, kalmar nan ta zikiri, tunda da shi aka fara da shi za a cike. Sai tabi'ai suka tashi tsaye, suka ƙara nauyin yadda waɗancan suka ƙara nauyin sabon Allah da son duniya, su wanda suka ƙara nauyin ibada wanda da sahabbai ba sa yi. Dan me yanzu ana sabon da sahabban ba sa yi, da zamanin sahabbai ba a yi? In ba an ƙara ibadar ba za a yi balance ba. A zamanin sahabbai ba taɓa an rawaito sahabi yayi na nafila raka'a 500 ba ma, amma a tabi'ai ba ɗaya ba, ba biyu ba, an rawaito wanda ke raka'a 1000 kullum rana nafila. Dan me? Tunda sabon yayi yawa, gara ibadar ta yi yawa sai ta yi balance. So sai ya zama aka fara daga mataki na ƙasa, annafsul ammaratu bisu. Daman zuciya ta gama lata, ba amiratu bisu ba fa, ammara, mai yawan umarni da mugun aiki. To daga lokacin in ta zama annafsul lawama, ta kai Allah ya rantse da ita, ta fara zargin kanta da kanta. Abin tambaya nan shine kowane muridi ya tambayi kansa, ya bi wannan matakai na annafsul lawama? Da ran da ya zauna, maimakon laifin waɗansu ya ta ƙidaya nasa laifin yana tunawa, ni ɗin na shi haka nake, ni kenan kullum Allah ya yafe mu in koma, kullum jama'a suna ganin mutumin kirki, in na laɓe ne abinda ba daidai ba, kullum ni kenan. To wannan zuciya da yake ita ta saiti, sai ya zama ita ta cancanta Allah ya rantse da ta Alƙur'ani. Allah bai rantse da nafsul mutma'inna ba, bai rantse da nafsul radiya ba, bai rantse da nafsul mardiya ba, sai an nafsul lawwama. Dan nan ne farkon tafiya. La uqsimu bi yawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwama. To daga wurin in ya zargi kansa ya fara zikiri, allazina amanu qulubum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, sai zuciya ta gyaru, ta nitsu, sai ya kai makamin annafsul mutma'inna. Sai Allah ya kira shi, ya ayyatu annafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. To idan ya dawo Allah sai ya zama annafsur radiya. Ma'anan makamin rida, tsakaninsa da Allah, duk abin da Allah ya kamar da shi Allah ya haɗa baki. Komi ya faru cikin kaunu, shi bayi da matsala da shi. In kaga ya reacting, shari'a ce ta ce reacting, ba wai bai yarda da abin da ya faru ba ne. Yadda shari'a ta ce in an yi zawal kai alola kai sallah, da Allah ba reaction ba ne? Kafin zawal kai sai kai sallah azhar ne? Ai jira kai.
Rana ta kai tsakiya, ba zura mata ido za ka yi ba, tashi kai alwala. In ta yi ja, inuwa ya kai guda biyu, ka tashi kai la'asar. In ta faɗi, kai magariba. Kaga wannan ba wai rashin sallama wa Allah ba ne kana mai da martani wa rana, a'a, haka shari'a ta ce. Idan hakan ba ni wa ka daure hannu ka ki sana'a, dole ka tashi ka je ka nemo sana'a. Babban matsalar mu shine da an ce tawakkali, mutum zai ɗauka cewa ayyukan gabobi sai ayyukan zuciya sai daura gabobi. Tawakkali aikin zuciya ne, ba aikin gaba ba ne. Da Allah bai so ka nemi abinci ba, zai baka hannu ba, sai ka dunkule kamar zuciyar kai ma. Ko tinkiya ta yi wa Allah ganganci, ta tsaya inda ya kafa bishiya, ta ce ba za ta bar wurin ba, ai bishiya ma ana yake samu abinci, wallahi yunwa zai kashe ta. Kaga dai tambele ba kamar tinkiya ko? Amma ko ita ta yi ganganci ta ce a inda aka kafa bishiyar nan ni ma nan zan zauna, yadda Allah ya kafa bishiya abinci nan zai kawo mu, haka Allah zai kashe ta ta zama ƙasa. Dan me bai ba ta kafafuwan da ya ba bishiya ba, da aka dole ta je. Kai kuma in ka masa gangancin tinkiya, kai ma mutuwan zaka yi. Baranta ko ka masa na bishiya. To maqamur rida kenan. Daga nan sai mardiya, annafsul mardiya shine radiyallahu anhu maradu anhu, ka yarda da Allah, shi ma Allah ya yarda da kai. Sai ya zama da kai kake neman me Allah yake so ka yi, yanzu kuma Allah ke neman me kake so yayi. Da ka roƙa ya ba da, in ka rantse yayi, law aqsama ala Allah la abarrahu. Shi ne kake ji an ce shehu wani mujabud da'awa, ko yana da ismul azam, ko yana da wannan da sauransu. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne tabbatattu. Ya nuna Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce Allahumma sabbir ramatahu, Allahumma ajib da'watahu. Irmi Sa'ad fidaka abi wa ummi. A filin yaƙi Sa'adu na harba, ce harba Sa'adu, Allah ya daidaita harbinka ya karɓi addu'anka, uwata da ubana zan fansa gare ka. Annabi bai taɓa haɗa wani ba sai Sa'adu. Ƴan uwa, daga nan Sa'adu ko cacan baki haɗa shi da wani sahabi, yana ɗaga hannu sai wancan ya juya ya gudu, ba zai jira ma ya shafa ba, sai ya mai da hannayensa, tunda ya san da ya shafa Allah zai karɓa. To wannan sai ya zama idan ka ce waliyi wane in ya ma addu'a Allah zai karɓa, shin an taɓa samu a zamanin ma'aiki alaihi salatu wasallam an nuna wani an ce yana da wannan makamin wilayan, in ya ɗaga hannu ya shafa mujabu da'awa ne? Akwai Sa'ad, ba shi kadai ba, akwai Bara'u dan Malik, shi rantsuwa ne ma yake wa Allah, in ya rantse kuma Allah zai. Yan uwa, sai ya zama wannan zama na Makka, kamar yadda muka faɗi a kwanan baya, in ka dubi duniyar yau ita ce Makkan jiya. Makkan jiya gari ɗaya ne, duniyar yau an yi globalizing ɗinta, ta zama ƙauye guda ɗaya. A duniyar Makka ba sarkin Makka, babu. A zaman Makka manya ne, zaman 'yan marina ne, sai dai manya gagga in sun haɗu su ne Makka. Akwai makullin Kaba na gidan Banu Abduddari, akwai Zamzam na hannun Banu Hashim, akwai makullin Darun Nadwa na hannun gidan suwa ne. In sun haɗu, Makka ta haɗu. To duniyar yau ma ta zama ɗaki ɗaya. Ita ma ba sarkin duniya guda ɗaya, ba shugaban ƙasar duniya, amma akwai gaggan masu ƙarfi guda biyar. Eh, aka ce America, aka ce Ingila, aka ce Rasha, aka ce China, aka ce wato Faransa. Wayannan guda biyar su suke da veto power a majalisar ɗinkin, amma ba sarki guda ɗaya. Duk a zamanin zaman Makka na farko, in kaga musulmi na walwala ba a cin zalinsa, to wani arnan Makka ne gagarumi ya tsaya ya bashi beli, ya ce kar a taɓa wani, in an taɓa shi ni aka taɓa. Sai ya ga shi ana cin zalin su Bilalu, su Ammaru, shi ba a taɓa shi. Duniyar yau ma in kaga wata ƙasa musulma tana walwala an ƙi zuba mata wuta, to wani ƙaton kafirin ne na duniya ya ce ya tsaya mata, ko America in Saudi Arabia ne da Qatar da Dubai da sauransu, ko Iran, ka ce Rasha ko China ta tsaya musu, suna da ƙawance da su, suka yi belin su. A duniyar Makka akwai Darun Nadwa, ana ake taruwa mitin na ƙarshe. A duniyar yau akwai zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, nan ake taruwa, nan ma a yi zauna irin Darun Nadwa. Idan ka ɗauka za ga dukkan abubuwan sun hau kan juna. Abin takaicin shine mu kuma mu ne almajiran Darul Arkam, gidan da manzala sallallahu alaihi kafa tsangaya ta farko ta Alkur'ani. Shin sulukinmu da dagewanmu da koyonmu da Qur'ani da tsoronmu da Allah da fuskantarsa irin na waɗancan waɗanda suke kewaye da Annabi, miskinan nan da ake nema a azabtar, irinmu ne? To kaga inda aka samu imbalance, a nan ne aka samu balance ɗin bai daidai ba. Saboda mu din kuma sai ya zama abin takaici, ba kaban waɗancan jajirtattun bayin Allah ba wajen son Allah da Annabi da haƙuri. Misali, Na faɗa wancan sati nake cewa ƴan uwa, Bilal ɗan Rabahin lokacin da ake zuba masa wuta, abin da yake faɗi zikiri ne, yana cewa ahad, ahad, ahad. An yi, an yi ya bar ahad ɗin nan, ya ƙi faɗa. Mu yau wataƙila saboda zamani na ‘yanci, zamani na wannan, ba za a iya ɗaukan dutse a ɗaura mana ƙirji yadda aka ɗaura Bilalu ba, amma aka ɗaura mana baƙaƙen maganganu, mu ma ƙirjinmu ya yi nauyi kamar yadda aka ɗaura Bilalu dutse. Ba za mu daina cewa ahad, ahad, ahad yadda kakanmu Bilal bai daina faɗa ba. Ko za mu daina? Ba za mu daina ba. ‘Yan uwa, sai zama a lokacin in ka lura a zaman Makka, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake cutar mumina, ko ba shi ba ne? Mala dinga ba haka ba ne asira? Ana jin wannan? A zaman Makka ba abin da yasa aka kashe Sumayya, an yi, an yi ta furta bakar magana kan manzon Allah, ta ce wallahi sai dai a kashe ta, aka burma mata mashi a gabanta ta yi shahada. Abin da za a kashe Yasir, an yi, an yi furta bakar magana. Ammaru akwai ran da aka ci zuba masa wuta akan ya faɗi bakar magana kan manzo sallallahu alaihi wasallam, yana some bai san lokacin da ya faɗa ba. Da ya farfado ya tuna, sai ya je ce ya Rasulullahi, yau kan yau ne arnan Makka suka ci ni da yaki. Yace me ya faru? Yace ba su taɓa nasara kaina na furta bakar magana akan ka ba sai yau. Ya kake jin zuciyanka? Yace yana cike da imani. Ce gobe ma in ka sha wahala kaga suka ce ka faɗa. Sai Alqur'ani ya sauko yana ba da uzurinsa: man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Don Allah yan uwa, akwai lokacin da aka sa mutuncin Annabi a gaba ana cin mutuncinsa kamar yau? Akwai baƙaƙen maganganun da muke ji yanzu da sunan manzo Allah, arnan Makka ma sun faɗa? Ba su faɗa ba. Kaga badal islamun gariban wa ada gariban kama ba da. Tun da gashi ya dawo, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan ma koyarwa, da sunan ilimi ake badawa, da sunan hadisi. Bayan kuma maimaita zagin Annabi zagin Annabi ne. Zan nanata, ka hakaito zagin Annabi ka faɗa, kai ma ka zage shi. Wannan yasa a Makka dukkan ayoyin da suka sauka a Makka, inda har nan Makka suka yi magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yakan maimaita a Makka. Dan me? Lokacin ba dawo Madina shari'a ta sauka ba. Zaka ji ya ayyuhal ladzina zula alaihi zikri innaka lamajnun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Amma ba suran Madina ɗaya tun daga Bakara har Nas, ba wata sura madaniya da aka gaya wa Annabi bakar magana a Madina, ko munafukai ko Yahudawa, Allah ya maimaita magana? Bai maimaitawa. In a Madina ne Yahuda suka ce masa assalamu alaik maimakon assalamu alaik, yadda ya ce innaka lamajnun a suratul Hijr, nan ma ya faɗa mana? Ba zai faɗa ba. Sai ka ce wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Menene ma lam yuhayyika bihi Allah? Ba zai faɗa ba. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul, saboda madaniya ce. Suratul Mujadala, idan a yaƙin Tabuka arna sun yi gulman manzon Allah, sun faɗi magana marar daɗi, Alkur'ani ba zai maimaita ba. Sai ka ji zai haka ce ya halifuna billahi ma qalu. To me suka faɗi? Sai ce wa laqad qalu kalimatal kufri. Wace ce kalimatal kufri? Ba zai faɗa ba. Wa kafaru ba da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ba zai faɗi kalmatul kufri ba. In kana neman ta, sai dai ka je wajen malaman tafsiri su gaya ma su waye da wasu suka yi gulman kuma me suka ce, amma Allah ba zai maimaita ba. Idan suratul Munafiquna ayan ta 11, abubuwa aka ta faɗi kan manzo Allah, amma ka karanta suran ka karaɗe ta, ba za ka ga kalma ɗaya mai muni Qur'ani ya maimaita. Idza jakal munafiquna qalu shahadu innaka rasulullah wala alamu wala shahadu ita zamanin jurta, ka je har ƙarshe. La tunfiqu ala man rasulillah shine zai maimaita, ya kwari da ila almadinati shi zai maimaita, amma bakar magana ga zatin Annabi Allah ba zai maimaita surorin Madina ba, babu. Sannan wannan zai gaya maka cewa ashe ladabtarwan Qur'ani ba a maimaita zagin Annabi. In an maimaita, an zagi Annabi. Idan ka rubuta suratul Tauba, zaka ji wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya. Me yasa ya maimaita? Ya kula huwa uzun. Ma'anan uzun, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce wai mai jin magana ne, in an faɗa, in an kawo masa labarai yakan karɓa ya ji. Maimakon ya faɗi maganan ta suka, sai ce quluzu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu mu'minu wa rahmatun lil ladzina amanu minkum. Sai da ya juya ta ya gyara ta.
Wallazina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim. Da haka yan uwa, wannan ya nuna mana ashe waɗannan masu zagi annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan koyarwar hadisi, mun barranta gare su har abada. Allah ya shaida ba ma tare da su. Kuma lokaci yayi da gwamnatoci da suka ce sun yi shari'a musulunci su tashi su hana wannan abu saboda bala'in da yake haifarwa. Magana ta ƙarshe, ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya, a irin wannan zama akan gaya mana albishirori ne yawanci da falalan zikirorinmu da kuma cewa da ma'anoni. Ya kamata in za a mana wa'azi a irin wannan zama a riƙa sirka mana da jan kunne kuma, saboda me? Saboda kada himma ya ragu. Yanzu yadda son duniya yayi yawa ɗin nan da abubuwa, idan ba an ja kunnen muridi ya karɓi haɗarin shiga Tijjaniya, ya yi sakaci da sharuɗa, ko ya fita ko ya mutu ba a Tijjani ba, to akwai haɗari. Na sha gaya ‘yan uwa wannan kalma ta ƙarshe cewa in ka dubi sharuɗan Tijjaniya ka ɗaura su a jirgin sama, za ka ga duk ya ɗauka. In an shiga ba a fita. Jirgin sama in ka shiga da a gwada maka ba za ka fita, sai an ɗaure ka da bel, saboda a gwada ma ko hauka kai ba za a sauke ka ba. In an je can a nema ma magani, amma nan dai ka shigo ke, kaga ba za ka fita ba sai an sauka. Ba a da ɗariƙa ba zai ka shiga jirgin sama guda biyu, a kafan ka ɗaya dawa tana Max Air tana Kabo ba, ba zai yi ba, sai dai ka shiga ɗaya at a time. Kaga ba haɗawa. Ba ziyaran wale sai Tijjara, ba zai kana sama ka ce a buɗe ma jirgi ka je ziyaran direban ɗaya jirgin ba, ba zai yi ba, sai dai cikin jirgin Tijjaniya. Kaga sharaɗin yayi ɗaya. Jami'in sallah, za a ga kujerun sun yi sau sun kalli gabar, akwai gidan liman shine pilot, za a ga sauran ko sun kalli alƙibla, liman shine pilot ɗinsu. Ana zaune kamar wazifa da zikirin juma'a, an yi sau kamar na sallah. Ana shan taba Tijjaniya? Ana sha a jirgin sama? Ba a sha. To bambanci shine jirgi ya sauka a Jidda ko a Heathrow a London ko a ina ne, mu namu jirgin sai a lahira zai sauka. To yadda jirgin Tijjaniya ke da wannan sharaɗuwa, ya kamata ‘yan uwa su gane haɗarin iri ɗaya ne. Idan mutum na tafiya a kafa ya faɗi sai ya karkaɗe ga baka ji ciwo ban ji ciwo ba, me yasa? Saboda kafa yake tafiya, shi sa ba zai ci. To in a keke faɗi sai ka ji baka gurɗe ba, baka targaɗe ba. In a babur ya faɗi za ce baka karye ba. Dan me? Mai babur ya fi mai keke haɗari, dan ya fi shi arziki, ba zai faɗo talaka na yan keke ba. In mota ta accident ba a tambayan kare, sai a ce ba mutuwa. Dan me? Mai mota fi mai babur arziki, da haka ba zai faɗo talaka na yan babur ba. Amma in jirgin sama ya faɗi ba a ce ba mutuwa, sai a ce yana cikin jirgin, yana ciki. Da an ce yana ciki sai a ce jama'a masa fidawa, an san ya cika. Dan me? Yana nuna jirgin da ya faɗi to Allah ya jika wanda yake ciki. To mu yan Tijjaniya ba a kafa muke tafiya ba, ba a keke ba, ba a babur ba, a mota ba, a jirgin sama muke tafiya. Duk wanda kuma jirgin nan ba shehin ke tuka ba, annabi ke tukawa. Dariqa madil fadli wa ridwani ususa bis sunnati wal furqani. Duk wanda ya laifi aka jefo shi ba lema, to wallahi sai mu daga masa hannu ko a lahira kare ce ya san mu, dan ba zai kyan kama ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashe mu akai, albarka nabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Assalamu alaikum.